الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Ka ɗora?
ومن الناس من يجادل بالله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Ma ya ji ƙarshen aya.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci ne muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su kara tabbata bisa fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan kan uwa musulmi, idan ba a manta ba, a satuttukan da suka gabata mun gabatar da tsokaci da jan hankali da kuma ba da shawara ga wasu ‘yan uwa Ahlus sunna bisa wani saɓani da ya kunno a tsakaninsu dangane da mas'ala ta fito na fito da azzaluman shugabanni, inda wani a cikinsu da'awa na cewa da yana da dama da zai yaƙi azzaluman shugabanni, daga bisani wasu ɓangarori suka yi masa martani da kasantuwar hakan ba abu ne wanda ya dace ba, har ta kai ga ana ta musayar yawu da tattaunawa da jan zare akan wannan matsala. A cikin wannan tattaunawar da aka yi, muka ga wasu gaɓoɓi da ya kamata a ce an kula da su, musamman ma saboda sauke nauyi na amana ta ilimi, inda muka zo muka gabatar da wannan tsokaci dangane da waɗannan gaɓoɓi, muka yi ishara zuwa gare su. Na ɗaya daga ciki bayanin da ɗan uwa Baffa Hotoro ya yi dangane da cewa babu wani malami da ya ce ba a yi, babu wani malami da ya ce ba a yi ijma'i ba in ba Muhammad Abdul Maqsud ba, Cewa shine farkon wanda ya fara cewa babu ijma'i akan haramcin fito na fito da shugabanni. Hakanan ya faɗa cewa tun daga wannan lokaci har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ya wancan da'awa bai isa ya kawo mutum ɗaya cikin Ahlus sunna da ibada irin wannan magana wacce ta daidai da tasa ba na halaccin fito na fito da azzaluman shugabanni. Hakanan i kore batun saɓawan mutum ɗaya ko mutum biyu a ijma'i baya hana a ce an yi ijma'i. To wannan mas'aloli kusan gaɓoɓi guda biyar muka zo muka yi magana a kansu, wanda daga bisani shi ɗan uwa Baffa Hotoro yake ganin cewa abin da muka faɗa ba haka ba ne ba, har ya sanya kyamara domin ya yi martani a dangane da jawaban da na gabatar, wanda daga bisani na kira shi, aka yi rashin sa'a cajinsa ya ƙare. Daga baya ya sake shirya wannan zama, kuma na yi buƙaci na kirawo, kuma na sake kiransa a wannan lokaci. Ƙarshe kuma ya katse wannan tattaunawar da muke yi da shi. So banda shi ɗan uwa Baffa Hotoro, an sami wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda su ma suka sa baki a kan wannan mas'ala ɗin. Na ɗaya daga cikinsu akwai malaminmu Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi na Kaduna. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya sa baki a cikin wannan tattaunawa. Duk da dai martanin da i ko tattaunawar da i ba ya nufe ta kai tsaye zuwa gare ni ba ne ba, ya nufe ta ne zuwa ga shi Dr. Idris Abdulaziz, wanda a ciki kuma ni ma ya sako da ni a cikin wannan tattaunawar tasa. Ya yi zama har guda huɗu, wanda kuma alhamdulillahi dukkanin wannan zama na saurare su. Haka nan banda shi akwai ɗan uwa Dr. Ali Muhammad Thani na Bauchi, wanda shi ma ya yi rubututtuka dangane da batutuwan da muka ambata a shafinsa na Facebook. Haka nan akwai wani ɗan uwa cikin matasa wanda shi ma ya sa bakinsa a cikin wannan tattaunawa. To kusan waɗannan ɓangarori guda uku ko huɗu sun yi magana a kai. Jawabansu da kuma irin yadda wasu suke ta kace nace a kan matsalar shi ne ya sa dole in dawo in ɗan sake cewa wani abu a kai. Saboda jawaban da muka yi sun yi a gabas, wasu kuma sun zo sun yi yamma, sannan ana ƙoƙari a cakuɗa maganganun da muka yi, a juya zancen da muka yi, a canza shi daga asalin abubuwan da muka zo muka tattauna. Mafi yawancin waɗannan malama da na ambata da suka zo tattaunawa akan mas'alar kusan sun guje wa abubuwa da dama waɗanda ka ambata ko muka tattauna a kai, musamman ma shi wannan matashi da isa bakinsa da kuma shi shehin namu a Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullahu ta'ala, shi ma ya ƙauracewa kusan da yawa daga cikin abubuwan da muka ambata. Gaɓoɓin da muka ɗauko kusan guda biyar ko shida gaba ɗaya ba su yi tarkizi a kansu ba, a'a sun je suna kawo wasu zantuka ne na daban wanda ainihin makasudin zancenmu ba a kansu yake ba. Shi yasa na ga dacewar a yau mu ɗauko maganganun da ainihin su ne suka janyo muka yi magana, mu kunna su ‘yan uwa su ji, sannan kuma mu biyo wasu daga cikin gaɓoɓin da suke da alaƙa da tattaunawarmu da waɗannan bayan Allah suka yi, mu sa su a gaba mu gani kan cewa shin abin da muka faɗa sun ba da amsa a kai ko ba su ba da amsa ba. Shin abin da muka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Shi yasa wannan zama namu insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ɗan rairayo wasu daga cikin abubuwan da waɗannan bayan Allah suka faɗa wanda suke da alaƙa da wannan mas'ala tamu. Sannan akwai mas'ala ta biyu da suka shigo da ita, musamman ma mutum biyu da shi wannan yaro wannan matashi da kuma shi shehin namu Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullahu ta'ala, ya shigo da wata mas'ala ta al-inkar al-alani.
Ita mas'alatul inkar al'alani, insha Allah ta'ala zan yi mata zama na musamman domin ba da amsoshi akan abubuwan da ya ambata a wancan zama nasa. Da haka na so ‘yan uwa mu mai da hankalinmu mu bi abubuwan nan gaba-gaba. Yanzu za mu fara da ainihin makasudin da ya sa muka shiga wannan daga, mu ji maganganun da shi ɗan uwa Baffa Hotoro ya yi na ɗaya da na biyu, sannan kuma sai mu shiga tattaunawa kai tsaye.
Da haka abu na farko, bari mu fara jin maganar Dr. Idris Abdulaziz akan waɗannan abubuwa guda biyu, sai mu dawo mu masa raddi da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu masa nasiha, mu faɗakar da shi, sannan mu masa addu'a Allah ta'ala ya bashi ikon gyarawa.
Amma kuma kuna ɓata lokacin ku waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su, har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga. Za mu zuga. In dai azzalumi ne, jahili, matsiyaci, in za a iya kau da shi, a kau da shi.
Yawwa jama'a, ku riƙe min wannan gabar. Dr. Idris Abdulaziz yana cewa in dai shugaba azzalimi ne, ja'iri, idan za a iya kau da shi, a kau da shi. Wannan magana ta Dr. Idris ta saba wa ijma'i na Ahlus Sunna, ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda ya taɓa faɗin wannan magana a tarihin addinin Musulunci a ɓangaren Ahlus Sunna. Har waɗanda aka jingina wa irin wannan maganar ta cewa sun ba da fatawa a kauda azzalumin shugaba inda za a iya kauda shi, su ma daga baya sun yi taraju'i, sun dawo daga wannan fatawa sun gyara, irin su al-Imam Abu Hanifa, kama yanda za mu ji karatun dalla-dalla, daki-daki. Ba ni Imamun Nawawi, ba ni Imamun Nawawi, ku ji wato inda aka samo wannan ijima'i, cewa maganar Dr. Idris ta cewa in dai shugabanni azzalumai ne, in dai shugabanni azzalumai ne kuma za a iya kau da su, to a kau da su. A'a, azzaluman shugabanni, ja'iran shugabanni, babu inda Ahlus Sunna suka ba da fatawar cewa a kau da shugaba kawai saboda azzalumi ne. Sharuɗan kau da shugaba za mu ji su, sharuɗa ne guda huɗu. Na farko shine alkufrul bawah, sai ya kafirta, ya yi ridda daga addinin Musulunci, ridda ƙarara. Na biyu, sai an samu alƙudratu ala izalatihi min ghairi an tatawallada min zalika mafsadatun hiya akbaru min baqa'ihi. Na biyu kenan, sai ya zamana akwai damar kawar da wannan azzalumin shugaba ba tare da an haifar da wani abu mai cutarwa mummuna ba, wanda ya fi zaman wannan shugaba cutarwa. Na uku, sai ya zamana idan aka kauda wannan shugaba za a iya kawo wanda ya fi shi, ba wai za a kauda shi kuma wanda yake daidai da shi ya zo ya ɗare, ko kuma ma wanda ya fi shi muni, ya fi shi zalunci, ko ya fi shi gurɓacewa ya zo ya ɗare ba. Ina ba da muna fahimta. Sannan na huɗu, ya zamana masu kauda shugaba mu'tamiduna ala anfusihim, sun dogara da kawunansu, suna da isassun makamai, suna da cikakken ƙarfi da za su iya kauda wannan kafirin shugaba da ya yi ridda daga addinin Musulunci, ko kuma dama arne ne bai yi imani da Allah ba da ranar lahira. To sai ya zamana sun dogara da kansu, suna da ƙarfi a hannunsu wanda za su iya kawar da wannan gwamnati. Waɗannan su ne sharuɗa guda huɗu waɗanda a aƙida ta Ahlus Sunna da tafarkin Ahlus Sunna da su ne ake ba da fatawar cewa ya halatta a kau da shugaba. Amma abin da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗa cewa idan shugaba azzalimi ne, ja'iri ne, in za a iya kau da shi, a kau da shi, wannan magana Dr. Idris, dan Allah ka zo ka tuba, ka sauka daga kan wannan magana. Na rantse maka da girman Allah ba za ka taɓa samo ta ba har a tashi alkiyama daga bakin wani malami Ahlus Sunna. Ka yi ribas ka koma har ka tike ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙarasa har zuwa ga hadisan manzon Allah. Wallahi tallahi, na rantse da girman Allah da yake saman al'arshi, wallahi tallahi ba za ka taɓa samo fatawar wani malami guda ɗaya Ahlus Sunna wanda ya ce ya halatta a ɗauki makami a kawar da shugaba in dai shugaba azzalimi ne. A'a, Hadisan
Shine jawaban shi ɗan uwa Baffa Hotoro da yi jawabi na farko, wanda muka ɗauki gaɓar da ice tun daga yanzu har zuwa a tike zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a samu fatawan malami ko guda ɗaya cikin Ahlus sunna da ibada fatawa akan abin da shi Dr. Idris ya faɗa ba. Wanda kuma alhamdulillahi a zaman da muka yi mun karanto maganganu na Sheikh Yahya al-Muallimi wanda yi magana akan hakan yana iya halatta. Mun karanto mafatawa ko magana ta Sheikh Muqbil wanda yace mas'ala ce ijtihadiyya. Mun karanto magana ta Ibn al-Wazir al-Yamani wanda shi ma yi halatta hakan, wanda yana cikin Ahlus sunna. Hakanan a maganganu na malamai da dama da muka kawo wanda suke cikin da'ira na Ahlus sunna wanda ba isa a fitar da su, banda waɗanda su yan uwa suka ce ba Ahlus sunna bane, kamar yadda jawabi nan gaba zai zo a kansu. So wannan gaba ta farko kenan da ta sa muka shigo muka yi magana a kai. Za mu ji gaba ta biyu wadda ya sa muka yi magana.
Ai ban ce wai ba a rawaito daga ahadun nasi ba. A'a, shi ai ijma'i wasu mutane ko ɗaiɗaikun mutane su saba wa wannan ijma'in baya rusa ijma'in, ai baya rusa ijma'in. Shine a Sheikh Salih Ali Sheikh yake cewa misalu zalika anna Aba Hanifa wa man qablahu wa shaykhahu Hammad ibn Abi Sulaiman wa ghalib al-ahnaf wa ghayrahum min alladhina qalu bi ikhraj al-a'mal adh-dhahirati kas-salati waz-zakati min musamma al-iman, wa ma'a dhalika fa inna ijma'a ahli as-sunnati mun'aqadun على أن الإيمان قول وعمل وأن الأعمال الظاهرة داخلة في مسمى الإيمان، وهذا ما لا يكرهه أحد من أهل السنة. Ina fatan ka fahimce ni. Haka nan menene ijma'in ahlus sunna game da ahadisus sifat ko ayatus sifat? Shine imraru haka ma ja'at. Amma dan an samu wani malami ɗaya ko biyu ko uku cikin magabata yayi tawili, wannan ya rusa ijma'in ahlus sunna akan siffofin Allah cewa tabbatar da su ake yi, ba a tawilin su. Dan an samu malami ɗaya ko biyu sun fada cikin kuskure sun yi tawili, za mu ce yanzu babu ijma'i kenan, babu ijma'i tsakanin ahlus sunna akan cewa sifatullah, siffofin Allah, tabbatar da su ake yi. Shine jahilcinka da nake so in nuna ma, Mala Aliyu. Shine nan Sheikh Salih Ali Sheikh yake cewa wal amru kadhalika fil asma'i was sifat. Hakanan kama babun sunayen Allah da sifofinsa, kowa ya san menene ijma'in ahlus sunna, shine imraru haka ma ja'at, suna imani da siffofin Allah ba tare da sun yi tawili ba. Sai yace fal mukhalifuna li hadha al asli fihim man hum min ahli sunnati fil jumla. Akwai waɗanda ahlus sunna ne amma sun saba a wannan babi na tabbatar da sifofin Allah. Fa hal haula'i ma kasratihim wa uluwi sha'nihim fil umma yuqalu fi qawlihim fi ta'wil sifat inna hadha qawlun akhar inda ahli sunna? Yanzu idan muka samu wasu malamai cikin ahlus sunna sun yi tawili a babin sifat, sai mu ce kenan ahlus sunna ba su yi ijma'i a babin sifofin Allah ba? Ka gane jahilcinka, Mala Aliyu? Ba bakar magana nake gaya ma ba, wallahi tsakani da Allah nake gaya ma. Kuma abin da ya rufe ma ido ya haifar ma da wannan jahilcin, ka zo ne da niyyar kare malaminka kawai. Wannan muguwar magana gurɓatacciya, lalatacciya, a bayyane take cewa babu inda yake a addinin musulunci, aqida ta ahlus sunna, yaƙar azzalumin shugaba. Ijma'i ne na ahlus sunna. Idan aka ce ijma'i, baya nufin kuma wai ba wanda ya taɓa yin kuskure ya saba wannan ijma'in. Jama'a, Allah ya sa kun fahimta, Allah ya sa kun fahimta. Ko waɗannan misalan guda biyu ina ganin sun ishe ka cewa ijma'in ahlus sunna annal a'mala min al iman. Abu Hanifa da Hammad ibn Abi Sulaiman da ɗalibansu da mabiyansu Ahnaf kenan, saɓawar da suka yi wa ahlus sunna akan idkhalil a'mali bi musammal iman bai lalata ijma'in ahlus sunna akan wannan ba. Haka nan babu sifat, ahlus sunna sun yi ijma'in tabbatar da siffofin Allah ba tare da tawili ba.
Dan an samu maganar malami ɗaya ko biyu sun yi tawili, ko da Ahlus sunna ne waɗannan malamai sun zo sun yi tawili cikin babu sifat, wannan bai rusa ijma'in Ahlus sunna a wannan babun ba. Da haka idan Ibnu Hajar ya kawo maganar Ibnu Tin, cewa Ibnu Tin yana cewa in akwai damar a gusar da azzalumin shugaba to a ɗau makami a yaƙe shi, wannan bai rusa ijma'in Ahlus sunna ba. Mala Aliyu, ka san wannan maganar taka wa ya fara faɗinta? Ka san wani malamin Ikhwan da ake kira da suna Muhammad Abdul Maqsud ɗan Misra, a littafinsa mai suna Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya, a shafi na 9, shi ya fara kawo wannan shubuhar cewa ai ba ma ijma'i akan cewa ba a yakar azzalumin shugaba, inji Muhammad Abdul Maqsud. Shi ya fara faɗin wannan, yace waddi'a'uhul ijma' ala adamil khuruj alaihi wa laysa fil mas'alati ijma'un. Yace ba ijma'i akan cewa ba za a yaƙi azzalum.
To, ɗan uwa, ku yi haƙuri, mun sa sautukan na shi ɗan uwa Baffa Hotoro da tsayin su saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, ita matsalar da yake faɗa ta Sheikh Ali Sheikh tana cikin matsalolin da za mu tattauna a kai, saboda dukkanin ɓangarori kusan guda uku a cikin waɗannan mutane huɗu babu wanda bai kafa hujja da ita ba, sun ɗauke ta a matsayin wata ƙa'ida. To za mu zo mu magana a kai. Abu na biyu shine saboda ya zo gaɓar da muka tattauna, shine maganar da ya ta Muhammad Abdul Maqsud na cewa shine wanda ya fara cewa babu ijma'i a kai, wanda sai muka zo muka yi dogon karatu, muka kawo malaman da suka tabbatar da cewa akwai saɓani akan mas'ala, muka kawo tun daga kan Ibn Hazmin, su Ibn Abdul Barr, su al-Imam Al-Qadi Iyad, su al-Imam As-San'ani, su hatta Abdullah ibn Muhammad, Sheikh Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, irin su Sheikh Abdullah Ad-Dumaiji, da shauran malamai da dama da muka irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, waɗanda duka suka kawo cewa akwai saɓani akan mas'alar. Wance kenan batun da shi ɗan uwa na cewa wai sai wani malami wanda bai wuce shekara 15 da rubuta littafin ba shi ne ya kawo, muka ce wannan magana babu ita. So waɗannan kusan su ne gaɓoɓin da tattaunawar mu ta gudana. Amma abin mamaki, sai 'yan uwa suka baza ma al'umma cewa ai mun ce ai fito na fito da shugabanni, cewa ai mun yi watsi da hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda alhamdulillahi karatun da muka yana nan a page ɗinmu, babu inda muka yi magana akan hadisai da suka yi magana akan fito na fito da shugabanni. Hasali kawai ishara muka yi cewa akwai dalilan masu kafa hujja da hadisan da suke cewa kada a fito na fito da shugabanni, da wasu dalilan wanda suke ganin ya halatta a haka. Muka ce ba shine matsalar mu ba. Ƴan uwa su koma cikin littafai, musamman littafi na Al-Imamatul Uzma inda Ahlus Sunna wal Jama'a na Abdullahi Dumaiji, muka ce a je a karanta, yayi magana akan waɗannan matsalolin. To kenan zaman mu da muka yi na baya bai zo don ya magana akan shin ya halatta a fito na fito da shugaba ba ko bai halatta a fito na fito da azzalumin shugaba ba. A'a, ya zo ne domin yayi wannan gyare-gyaren da shi ɗan uwa Baffa Hotoro e tattauna a kansa a cikin waɗannan karatuka nasa waɗanda ya gabatar da su. To da haka kenan dukkanin jawaban da 'yan uwa suka zo suka yi a baya kusan jawabai ne wanda suke akwai nau'i na rashin insafi da adalci a ciki. Bai magana akan halacci ko haramci ba, balle a ce ba a kawo dalilai ba. Allah ya sa 'yan uwa sun fahimci wannan magana da ne. So gaba ta biyu da za mu je a kai, wadan na so ne shimfiɗa kafin mu danna ku ji, shine wannan magana ta Ali Sheikh, kusan da shi wannan yaro matashi da ba su har yanzu ban iya tantancewa ya shi ba, da kuma shi ɗan uwa Baffa Hotoro da shi shehin namu Sheikh Nuhu Bashir Nuhu As-Salafi Kaduna, dukkaninsu sun kawo waɗannan maganganu. Daga cikin magana suka magana ta Ali Sheikh kan cewa idan masail na aqida, masail na asifat da Ahlus Sunna suke kawowa, Bai kamata a ce an hakaito wani saɓani ba a cewa akwai ƙaulani a cikin mas'ala ɗin. So wannan yasa zan danna maganar shi Sheikh Nuhu As-Salafi, saboda a cikin maganarsa akwai bayani na wani ɗungushe da shi Baffa Hotoro ya cikin karanto magana ta Sheikh Ali Sheikh. Zan so mu danna mu ji, sannan kuma sai in ba su amsa gaba ɗaya.
Daga cikin a'imma, jagorori, imamai na hadisi da sunna ta manzan Allah, yazkuru gaira hadal qawl, yana ambaton wani wannan magana, wa yurajjihu, kuma ya rinjayar da shi. Wa haza ma'anahu al-ijma. Jibi wannan littafin Aqidatu Salaf Ashabul Hadis, ba za ka samu wani daga cikin imami daga cikin a'imma na sunna ba. An bincin wannan ko? Imami daga cikin a'imma na hadisi ya saba wannan duka ake. An bincin wannan. Wa iza khalafa ahadun, idan wani ya saba, wahidun aw nahu, fala yu'addu khilafan. Ko da shi Ahlus sunna ne ya saba wani abu daga cikin waɗannan usul din, ba za a ce an yi saɓani ba. An bincin wannan ko? Fala yu'addu qawlan akhar, ba a ɗaukar zance na biyu. An bincin wannan? Ba a ɗauka hakan, sai dai a ce malamin nan akhda wa zalla, kuma za a yi raddin wannan magana ɗin. In imami ne isan wannan zalla ɗin, za a yi raddin magana, za a kiyaye mutuncin shi. In ko bai kai matsayin imami ba, fata fata za a mishi, dan ba ɓangaren shi ba ne. Misali kenan ake ya kutsa ce abin da ba fannin shi ba. To sai ka misali, fanajidu annahu masalan annahum ajma'u, duk a'immatul hadis wa sunna sun ijma'i ala anna Allah jalla wa ala lahu sura. Allah na da sura, hadisi sura ko? Wa zalika li'annahu la khilafa bainahum, babu saɓani tsakaninsu akan wannan. Kulluhum, dukkan su, yuriduna zalika, suna koro wannan bayani. Fa'ata Ibnu Khuzaima rahimahullahu ta'ala, sai Ibnu Khuzaima ya zo, Allah ya mishi rahama, rahmatan wasi'atan, fanafa hadisa sura, sai ya kora hadisin sura din, wa ta'awwalahu, ya mai tawili, ya'ani hadisul khas, hadisin nan keɓantacce, anna Allah khalaqa Adam ala suratul Rahman, Allah ta'ala ya ci annabi Adam akan suratul Ar-Rahman. Wa hamala hadisa khalaq Allah, wa hamala hadisa, ya ɗauki hadisi din khalaqa Allahu Adama ala suratihi, akan surar shi, akan suran Adam din, ya'ani ala ghairi suratul Rahman. Wa ankara zalika, sai inkarin wannan. Wa haza udda, malamai sun lissafa shi ne min galatatihi, daga cikin kurakuran Ibn Khuzaima, ba a ce an yi saɓani ba. Walam yaqul ahadun, babu wani wanda ya ce inna zalika fi khilafun, an yi saɓani akan shi, lil ijma, dan ijma'i ne wannan abu. Fa izan al ijma fil aqaid, ijma'i cikin aqida, ya'ani anna ahli sunnati wal jama'a tatabaqu ala dhikri haza, sun bibi juna wajen ambaton wannan, biduni khilafin bainahum, babu saɓani tsakaninsu akan wannan. Haka nan ba za a ce Ibn Khuzaima ya kawo an yi saɓani tsakani da sauran malamai ba, a'a, udda min ghalatati, aqida ne wannan abun. Haka ba a ce zance na biyu ne wannan abun da an ijma'i. Sannan kuma wannan saban nashi ko wannan kuskuren da yi bai fitar da wannan, bai bata ijma'in ba, ijma'in dai na nan. An fahimci wannan ko? Haka shi faɗin tana da muhimmanci gaya. An fahimci wannan ko? Sannan kuma mana ya ci gaba da cewa, ya ce mitla mas'alatul khuruj ala imatul jawr, misalin mas'alan yin fito na fito, ɗaukan tawaye, zanga-zangan da aka yi ga shugabanni musulmi a imatul jawr, ala wulatul jawr min al-muslimina, haza kana fi khilafun, akwai saɓani a cikin shi, fiya inda ba'd tabi'ina, wa hasalat min haza waqa'i, an samu abu da suka afku, wata bi at-tabi'ina suma, wal mas'ala tuzkaru bi ijma'in, ana ambatanta da ijma'i. An bincin duk da sun yi wannan abin duka, za mu kawo cewa wancan ma abin da ya auku na Abdurrahman bin Ash'as shi zai kawo ko ga Hajjaju, duk sun yi da mutane sun yi nadama. To mutumin da ya aikata laifi yayi nadama, kuma za a zo a ce Za a kafa hujjar maganar shi misali kenan ake. Maganar Aisha radiyallahu anha ba ta fito don yin tawaye ba ne ga Sayyidina Ali. Sayyidina Husaini kuma za mu kawo asarai inganta daga Ibn Abbas da manyan sahabbai da suka ce kai ya je wannan wajen da sun mai inkari abin da yake. Kaga wannan ba saɓani ba ne da za a ci an yi saɓani gida biyu. Kuskure suka yi wa'annan bayan Allah, Allah ya ci kasalam sarama duka. Kuma aka fitar da wannan abin da ake. Shi ma yake magana ka yuqalu ajma Ahlus sunna wal jama'a ala anna as-sam'a wa ta'a wa adam al-khuruj ala mithl jawr wajibun, wajibi ne wannan. Wa hadha ma wujud al-khilaf inda ba'd tabi'ina wa tabi'in tabi'ina ko zalika, lakin zalika al-khilaf qabla an tuqarrara, wannan kafin a tabbatar da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Walamma buyyinat al-aqaid wa qurrirat, lokacin da aka yi bayanin aqidu aka tattara su aka tabbatar da su, wa awdaha a'imma, malamai suke bayanin su, wa tabba'u fiha al-adilla, suka bibiyar da dalili akan wannan, wa qarraruha, tatabala imma ala zalika wa al-hadis duna khilafin bainahum, ba saɓani tsakaninsu. Fi hadhihi al-mas'ala bi khususiya rudda ala man salaka dhalika al-maslak, aka yi raddi ga duk mutumin da shiga wannan hanya din min tabi'ina wa man wa tabi tabi'ina ke, li'anna hadha fi mukhalafatu lil-adilla fa yakunu khilafun ghayr mu'tabar, ba lura da shi.
To, ‘yan uwa, kun saurari, an saurari jawabai na Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullahu ta'ala, wanda a cikin jawabansa za mu ishara zuwa ga abubuwa kamar haka. Abu na ɗaya, cewa lokacin da shi ɗan uwa Baffa yake karanto wancan jawabai na Ali Sheikh, kaga ya datse shi kenan, domin gashi a jawaban da shi malam ya karanto ya tabbatar da cewa a zamanin sahabbai, tabi'ai, hatta zuwa kan tabi'ut tabi'in babu wannan batun ijma'i, sai bayan lokacin da aka rubuta littattafai sannan ake hakaito shi. Kenan kaga wannan yana da kyau shi ɗan uwa Baffa ya yi ƙoƙari wajen gyara wannan kuskure ɗin da ya yi. Abu na biyu shine jawaban da malam ya yi na cewa irin wannan mas'aloli na aƙida da misalin da suka bayar da Ibn Khuzaima cewa ba za a ce an yi saɓani ba. Shine nake cewa wannan jawabai da suka ɗauko daga Sheikh Abdulaziz Salih Ali Sheikh babu shakka ba ƙa'ida ba ne ba. Saboda akwai mas'alolin da suke an hakaito su kuma an hakaito saɓani kuma suna cikin usul ma na Ahlus sunna wal jama'a, amma a tare da aka samun saɓani a kansu yasa ba a yi da'awar ijma'i ba. Domin mu maganar da muke ba ca muke babu malaman da suka ce ba bai haramun ne a yi fito na fito ba wannan magana, a'a, muna magana da'awar ijma'i da ake yi a kansa muke magana. Na ɗaya daga cikin misalan da zan bayar a gurguje cewa akwai littafi da ɗaya daga cikinsu ya kafa hujja da shi, shine Ar-Risalar Wafiya li madhhab ahli sunna fi al-i'tiqad wa usul ad-diyanat na Usman ibn Sa'id ibn Usman Ibn Umar, wanda aka fi sani da Abu Amr ad-Dani, wanda ya rasu 444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi na Ar-Risalar Wafiya, ina so yan uwa su ban hankalinsu sosai, sannan su fahimci me wannan malamin yake so ya gaya mana, wanda wannan ɗaya ne daga cikin littafi na usul da ake ɗauko aƙida ta Ahlus sunna a ciki. A kalli abin da za mu haska yanzu daga wannan littafi na Ar-Risalar Wafiya na Abu Amr Dani a shafinsa na 241, a lokacin da yake magana akan fito na fito da azzaluman shugabanni da yadda ya hakaito batun ijma'i. Za mu karanta yanzu in wasu ji. Da ya zo yana magana a shafi na 241 yake cewa wajibul inqiyad lil a'immati was sam'i wat ta'ati lahum fil usri wal yusri wal manshati wal makrahi wa izamihim wa tawqirihim wa kadha ta'atu khulafa'ihim wan na'ibina anhum min al umara'i wal qudati wal hukami والعمال والسعاة وجبات الخراج والأموال وسائر من استخلفوه في شيء مما إليهم النظر فيه. Allah ya sa yan uwa suna gani.
Sai ya ce wala yajibu al-khuruju alaihi wal mashaqqatu lahum wa dha mujma'un alaihi fil imami al-adili al-mustaqim. Ina so mu tsaya akan wannan gaba kafin mu je ƙarashin zancensa. Sai ya ce wajibi ne a yi biyayya, wajibul inqiyadul a'immati, wajibi a biyayya ga shugabanni, was sam'i wat ta'ati lahum fil usri wal yusri wal manshat wal makrahi. Aji su a yi musu biyayya a cikin tsanani da cikin yalwa da cikin nishaɗi da abin da aka ƙi, a girmama su, a kambama su. Hakanan a yi biyayya wa kaza ta'atu khulafa'i, hakanan halifofin da suka naɗa a yi musu biyayya su ma. Wan na'ibina anhum min al-umara'i wal qudat, da wanda suke mataimakan su ne cikin gwamnoni da alƙalai, wal hukami da shugabanni, wal ummali da ma'aikata, was-su'ati wa jubatil kharaji wal amwali wa sa'iri man istakhlafuhu fi shay'in, da dukkanin waɗanda suka yi masa suka sanya shi ya zama shine halifansu cikin wani abu. Sai ya ce wala yajibu al-khuruj alayhi, baya halatta a fito na fito da shugaba, wal mashaqqati lahu, baya halatta a saba masa. Sai ya ce wa za, wannan batu na abin da yake na fito na fito da shugaba, mujma'un alaihi, an yi ijma'i a kansa. Amma ina sai ce fil imami al-adil mustaqimi, ga shugaban da yake adali wanda yake kan tafarki miƙaƙƙe. Kaga akan wa aka yi ijma'in? Akan shugaba wanda yake adalin shugaba, ba a zalimin shugaba ba. Wannan littafi ne na aqida. Fa ammala, sai ya ci gaba da jawabansa, sai ya ce fa amma al'adilu an zalika minhum bizulmin wa jawrin wa ta'til haddin, amma wanda i kauce cikin shugabanni dangane da abin da ya gabata na daga adalci ta hanyar zaluncinsa da babakeransa, wa ta'til haddin, da yanke abin da yake na hukunci na ƙin zartar da shi, wa isabati dhanbin, ya zamanto kuma yana yin zunubai, fa innahu yajibu wa'azuhu, ya ce wajibi a yi masa wa'azi, wa izkaruhu billahi, a tunasar da shi Allah, wa du'a'uhu ila ta'atihi, a kira shi zuwa ga yawa Allah biyayya, wa muraja'atu fi iqamatil haqqi, a dinga kaiwa da komowa gare shi wajen ya tsaye da gaskiya, wa bastil adl wal qist, ya shimfiɗa abin da yake na adalci ne. Sai ya ce wa yalzamu tarku ta'atihi fi ma huwa asim fihi min zulmin wa jawri, kada a yi masa biyayya cikin abin da yake saɓo ne na daga zalunci da babakere, wa isyanin wa bid'atin, da saɓawa da kuma bid'a. Sai ya ce wala yajibu bi hadhihi al-umuri khal'uhu wal khuruj alayhi, duk da haka baya wajaba idan ya aikata waɗannan abubuwan a ce za a tumɓuke shi ko a fito na fito da shi. Mu kalli kalmomi guda biyu kawai. Can da ya kawo batun wala yajibu al-khuruj alayhi, sai ya ce wa za mujma'un alayhi fil Imam al-adil mustaqim. Abin da aka yi jima'i akai na wanda kada ya fito na fito da shi a kansa ga shugabanni shine shugaban da ya zama adali wanda yake a miƙaƙƙen tafarki. Da ya zo kan shugaban da yake azzalimi kuma sai ya ce wala yajibu bi hadhihi al-umuri khal'uhu, baya halatta, la yajibu baya wajaba, domin akwai bambanci tsakanin yajuzu da yajibu. Anan sai amfani da kalmar wala yajibu, ba wajibi ba ne ba a ce za a tumɓuke shi idan ya zama mai azzalimin shugaba. Kenan wancan maganar da i na batun baya wajaba a fito na fito da shi, sai ya ce wannan ana magana ne akan shugaban da yake adali wanda yake a miƙaƙƙen hanya. Allah ya sa kun fahimci wannan magana. Kenan kaga shi kansa Abu Amr Dani a inda ya hakaito ijma'i yana magana ne akan shugaban da yake adali a cikin littafin sana Risalal Wafiya li madhhabi Ahlus Sunna fil I'tiqadat wa Usul ad-Diyanat a shafi na 241. Kenan kaga a babun da yake na azzalumin shugaba mai babakere mai handama bai ce an yi ijma'i ba. A can ne shugaban da yake adali ya hakaito abin da yake na ijma'i. Allah ya sa kun fahimta. Abu na biyu, misalin da suke kawo na Ali Sheikh Ba ka'ida ba ce muɗarida da zai zama wajibi a tsaya a kanta. Me yasa na faɗi haka? Saboda dalilai, misalai ne a gurguje zan bayar kamar guda uku. Misali na farko, daga cikin abubuwan da aka yi ijima'i a kansu ake hakaito su a cikin littattafan aƙida namu, akwai batu na cewa shugaba wajibi ne a yi jihadi a ƙarƙashin tutarsa, sawa'un shugaban nan adali ne ko azzalimi ne. Misali, idan ka koma cikin littafi na Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadis na al-Imam As-Sabuni, zaka ga maganar da ya kawo, yake cewa yara ashabul hadis al-jum'ata wal idain wa ghayrihima min as-salawati khalfa kulli imamin muslimin baran kana aw fajiran, wa yarawna jihad al-kafarati ma'ahum wa in kanu jawaratan fajara. To ahli sunna suna ganin yin yaƙi a bayan shugabanni, a tare da shugabanni, sawa'un sun kasance mai fajirai ne su ko sun kasance azzalumai ne su. Haka na Abubakar Ismaili shi ma ya hakaito wannan magana a cikin i'tiqadu a'immatul hadis nasa a shafi na 75, ya ce wa rauna jihadal kuffari ma'ahu wa in kanu jawara. Ahli sunna sun yi ijma'i, suna ganin wajibi a yaƙi a bayan shugabanni ko da sun kasance mai masu babakere ne, masu zalunci ne. Haka nan Ismail Muzani a cikin Sharhu Sunna nasa, shafi na 88 zuwa 89, shi ma ya kaito wannan magana cewa wal jihadu ma'a kulli imamin adilin aw ja'irin. Ahli sunna suna ganin a yaƙi tare da dukkanin wani shugaba mai adali ne ko kuma ja'iri ne shi. So wannan magana kusan duk littattafai da ake da su na usul na sunna da ake ɗauko magana ake hakaito batun ijma'i, wanda waɗannan littattafai duka a Sheikh Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan duka ya faɗe su cewa su ne littattafan da ake komawa a kawo magana ta ahli sunna wal jama'a. To mun ɗauko guda ɗaya, shine a risalar wafiya, mun kafa hujja, ga kuma waɗannan zantukan da aka kawo, amma mu koma mu ga me Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da ya zo kan mas'ala ta yaƙar waɗanda suke bugat ne da kuma yaƙar waɗanda suke kafirai ne su. Shin ya ce ijma'i akai ko kuma ya kawo saɓani akai? In ya kawo saɓani akai, sai mu ce kenan wannan ƙa'idar da kuke kawowa ta Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, sai mu ce ba ƙa'ida ba ce, saboda Sheikh Islam Taymiyyah tun tale-tale ya faɗi abin da yake kishiyantar ta. Ga abin da ya ce a cikin Minhajus Sunan Nabawiyya a juz'i na 6, shafi na 116. Da ya zo sai yake cewa qad ittafaqati sahabatu ala qitalihim. Yana magana akan wanda suke bugat ko khawarij. Yace sahabbai sun haɗu a bisa yaƙarsu. Yace wala khilafa baina ulama'i sunnati, babu saɓani a tsakanin malaman sunna, annahum yuqataluna ma'a immatil adli, cewa bugat ko khawarij ana yaƙarsu ƙarƙashin tutar shugabannin da suke adalai ne. Allah ya sa kuna ganin wajen da muke karantawa. Yace misla amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace kamar Sayyidina Ali, Allah kara masa yadda. Yace lakin a kalli magana Ibn Taymiyyah, hal yuqataluna ma immatil jawri? Sai dai shin za a yaƙe su ƙarƙashin tutar shugabannin da suke masu babakere, azzaliman shugabanni? Yace fa nuqila an Malikin annahum la yuqatalun. Mu fahimci maganar. Kaga mun faɗi maganar da take cikin littafai na Ahlus Sunna, usul nasu, amma Sheikh Usman Taymiyyah da ya zo kan wannan gabar sai yake cewa malamai sun haɗu akan za a yaƙe su ƙarƙashin tutar shugaban da yake mai adali ne. Sai ce lakin hal yuqataluna ma'immatul jawri, amma shin za a yaƙe su ƙarƙashin shugaban da yake azzalimi? Sai ce fa nuqila an Malikin annahum la yuqatalun. An nakalto daga Imam Malik cewa ba za a yaƙe su ba, suwa waɗanda suke al-bugat ko kuma al-khawarij. Wa kadhalika qala fi man naqada al-ahda min ahli dhimma. Haka nan cikin wanda ya ware alƙawari cikin wanda suke ahli zimma ne, shi ma Maliku ya ce la yuqataluna ma immatil jawri, Su ma ba za a yaƙe su ba cikin kafiran amana wanda suke ahli zimma ne, su ba za a yaƙe su ba idan shugaba ya zama azzalimi, in ji Maliku. Wani qila anhu annahu qala dhalika fil kuffari. Haka nan an nakalto dai daga Imam Malik cewa ya ce idan shugaba azzalimi ne ba za a yaƙi kafirai ba ƙarƙashin tutarsa, in ji wa Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa hadha manqulun an Malikin wa ba'd ashabihi. Wannan magana an nakalto ta daga Imam Malik, sannan an nakalto ta daga wasu daga cikin ɗalibansa. Wani qila anhu khilafu dhalika, an kuma nakalto saɓanin haka daga Imam Malik. Ku fahimci magana ga wajen gaban nan. Sai Imamu Ibn Taymiyyah yake cewa huwa qaulul jumhur, magana cewa sa za a yaƙe su ko da shugaba azzalimi ne, wadda kuma ɗaya ce daga cikin rawayoyi na Imam Malik da aka zato. Sai ya ce wa huwa qaulul jumhur, wannan shine zance na mafi yawan malamai. A cikin littattafanmu na Ahlus Sunna ana cewa me? Ahlus Sunna suna ganin kaza, amma Sheikhul Islam Taymiyyah da ya zo batun tafsil sai ya kawo cewa Maliku yana ganin ɗaya daga cikin Imam Malik cewa ba za a yaƙi kafirai ba ƙarƙashin tutar shugaban da yake azzalimi. Alhali a littattafanmu na Ahlus Sunna ana cewa Ahlus Sunna gaba ɗaya suna ganin usul namu ga abin da ake gani. Kenan kaga wannan ta karo da batun wa da batun da shi Sheikh Ali Sheikh yayi na cewa ba za a ce akwai wani zancen ba, tun daga Ibn Taymiyyah yana rabawa. Wannan ga zancen Imam Maliku, ga kuma ra'ayi na jumhur wanda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Wannan misali na farko kenan wanda yayi dogon zance akan wannan. Mu tafi misali na biyu. Akwai Ibn Abdul Barr wanda ya rasu 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da misalai guda biyu daga gare shi saboda sun fito fili su ma. A littafin sana'ar Tamhid, a juz'i na 7, shafi na 143 zuwa 145, ya kawo wasu maganganu wanda ita magana kafin na faɗe ta magana ce wacce a ta a karatuttukanmu mun yi martani a kanta. Mun yi martani a kanta a cikin karatunmu na Manzumatul Ha'iya da muka gudanar, mun ɗauko wannan magana mun yi martani a kanta. Wannan zan ba da ita a matsayin misali kan cewa magana da suke kawowa na a Sheikh Ali Sheikh cewa wannan ba ka'ida ba ce ba. A ƙarƙashin wannan, kamar da na faɗa a cikin At-Tamhid juz'i na 7, shafi na 143 zuwa 145, ya kawo magana dangane da hadisin nuzul. Hadisin nuzul, wato sakko Ubangiji subhanahu wata'ala bisa akida ta Ahlus sunna wal jama'a. Sai ya ce wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith yanzilu tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya, ya ce faqad akthara an-nasu tanazu'a fihi. Akalli magana batun ce Allah yana sakkowa zuwa saman duniya, ya ce faqad akthara an-nasu at-tanazu'a fihi, mutane sun yawaita jayayya akai. Wallazi alaihi jumhur a'immat ahli sunnah, amma abin da jamhur, a fahimci magana, kaga bai ce me, bai ce ijma'i ba, sai ce wallazi alaihi jumhur a'immat ahli sunnati annahum yaqulun, abin da jumhur na limamai na ahli sunna suke faɗa, yanzilu kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa Allah yana saukowa kamar yadda Annabi ya faɗa. Wa yusaddiquna bi hadha alhadith, suna gasgata wannan hadisi, wa yukayyifuna wal qawl fi kayfiyatin dun qawl fi kayfiyati al-istiwa'i wal maji'i wal hujjatu fi dhalika wahida. Ahli sunna, wannan ita aqida ta ahli sunna, cewa suna tabbatar da sauko Ubangiji bisa yadda ya dace da shi. Allah ya sa muna fahimta. Amma da ya zo me ya ce? Yace faqad akthara an-nasu tanazu'a fihi, sai ya kawo magana wallazi alaihi jumhur a'immat ahli sunna, abin da jumhur na limaman sunna suke akai. Sai ya dawo ta magana kuma sai ya ci gaba, sai ya ce wa qad qala qaumun min ahli al-athari aidan, wasu kuma cikin ma'abota malaman hadisi suka ce innahu yanzilu amruhu wa tanzilu rahmatuhu, wa ruya dhalika an Habibin katib Malikin wa ruya dhalika an Habibin katib Malik wa ghairihi Wa ankarahu minhum akharun wa qalu hadha laysa bi shay'in لأن أمره ورحمته لا يزالان ينزلان أبدا في الليل والنهار، وتعالى الملك الجبار الذي إذا أراد أمرا قال له كن فيكون في أي وقت شاء. Allah ya sa muna fahimta. Da ya zo kaga ya kama magana ta jamhur, sai zo sai ce wa qad qala qaumun min ahli al-asari, wasu kuma cikin malaman hadisi suka ci. A jawaban Sheikh Bashir ne na cewa me a cikin malaman hadisi ba za a ce an yi saɓani ba, a'immatul hadisi ba za su ce ba. Ga Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala yana kawo maganar jumhur, sannan kuma yana hakaito ta magana ita ma kuma ta Imam Maliku ce, duk da bisa abin da ya fi inganta ba ta tabbata zuwa ga Imam Maliku cewa ya fassara sauko Ubangiji cewa saukowar rahamarsa ce ko kuma sauko wani al'amari cikin lamura na Ubangiji ba, wanda mun yi martani a kai a cikin darussanmu na ha'iya. Amma dai mahallin shahid a nan shine me gashi a irin mas'ala ta aqida, amma Ibn Abdul Barr yana kawo ra'ayin jumhur, bai ce ijma'i ba, bai ce ijma'i ba, sai ya kawo, sannan kuma sai ya ce wasu cikin malaman hadisi kuma sun ce kaza. Allah ya sa kun fahimta. Kan kuma wani ya zo ya ce Kabir Bashir ya ce za a yi me, za a iya tawili a ce saukowar Ubangiji ana nufin saukowar rahamarsa. A wannan misalai ne muke ba domin martani akan wancan magana da suke dogaro da ita ta Ali Sheikh. Misali na uku a cikin At-Tamhid da juz'i na 7 shafi na 157 zuwa 158 yayi wata magana wacce ita ma take nuni idan akwai wani saɓani mabayyani ba za ka zo kai da'awar ijma'i ba. Saɓani da ke tabbatacce ba za ka zo ka ce gaba ɗaya babu saɓanin baka kore shi, a'a wajibi ka tabbatar da shi, sai dai me ka zo ka ce wannan ra'ayin kuskure ne, kamar yadda muka faɗa a wancan zaman namu. Ba laifi ka ce ra'ayin masu ganin cewa fito na fito a ra'ayi ne na kuskure, kamar yadda Ibn Abdul Barr yanzu ya gwada mana yadda ake yi. Ba ku zo ku cika zance da duniya cewa an yi ijma'i, an yi ijma'i, alhali babu ijma'in ba. Misali akai, misali na uku da na ambata, juz'i na 7 shafi na 157 zuwa 158, Ibn Abdul Barr yake faɗa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Bacin ya kazantuka na dalilan da suke tabbatar da wannan aƙida ta Ahlus sunna cewa fuskokin muminai za su zama masu haske domin kallo zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tabbatar da ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a lahira. Da ya zo kan wannan matsala, bacin ya ka dalilai na Ahlus sunna da zantukansu a kai, sai ya ce ga abin da yake cewa fa in ƙila, haka ne wajen ko? Fa in ƙila, idan aka ce faqad rawa Sufyan ath-Thawri an Mansur an Mujahid. Sufyan ath-Thawri ya rawaita daga Mansur daga Mujahid fi qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira. Cewa Mujahid da ya zo fassara wannan ya ce wujuhun yawma idhin nadira, sai ya ce hasana, fuskoki za su zama masu kyakkyawan fuskoki. Ila rabbiha nazira, sai ya ce tanzuru thawaba, tanzuru ath-thawaba, tana jira na samun lada daga Ubangijinta. Haka Mujahid ya fassara wannan. Idan aka ce da ku, bacin ya kawo maganganun Ahlus sunna, sai ce to idan wani ya zo ya ce kuma ta yaya za ku yi da maganar Mujahid wanda shi bai tafi akan cewa wannan aya tana magana akan ganin Ubangiji ba, yaya za ku ce? Sai ce fal jawabu, amsar da za mu bashi, in ji Ibn Abdul Barr, a fahimci zancen, anna lam nadda'i al-ijma'a fi hadhihi al-mas'alati. Yace ai dama ba mu da'awar ijma'i akan wannan mas'alar ba. Kaga bacin ya gama gabatar da dalilan Ahlus sunna akan tabbas haka ne ganin Ubangiji take magana, sai ya ce to idan wani ya zo ya ce da ku kuma Mujahid ai bai fassara ta da ganin Ubangiji ba, sai ku ce me? Yace sai mu ce masa anna lam nadda'i al-ijma'a fi hadhihi al-mas'alati, ai ba mu ce dama ijma'i akai ba. Walau kanat ijma'an mahtajna fiha ila qawlin, da ijma'i ce ai da ba za mu yi buƙatu zuwa ga wani zance ba.
Sai ya ce walakin qawlu mujahidin hadha mardudun bi sunnati thabitati an nabi sallallahu alaihi wasallam wa qawli sahaba. Amma maganar Mujahid da yayi abar juyawa ce saboda sunnar da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tabbatattun zantuka daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa jumhurus salafi, da kuma mafi yawan magabata, wa huwa qawlu inda a'immati wa huwa qawlun inda ahli sunnati mahjub. Yace wannan magana kuma a bar ƙaurace mata ce a wajen me ahli sunna. Dan Allah ka duba adalci na Ibn Abdul Barr. Yace idan wani ya ce da ku Mujahid ya yi tawilin wannan aya, sai ya ce sai mu ce masa dama ai ba mu ce an yi ijma'i ba. Ta kenan kuma da yanzu kuke zuwa kuke cewa an yi ijma'i, muna lissafo muku wanda suka saba, amma sai ku fake da magana ta a Sheikh Ali Sheikh cewa ai gashi ya ce ba za a ce kaza ba, za a ce kaza. Ga misalai guda uku na baku, kuma idan kun motsa da izinin Allah akwai wasu misalan da za mu ɗauko daga wasu malaman su ma na daban waɗanda irin wannan mas'alolin za su kawo. Kenan abin da ake ta ƙoƙari ku fahimta shine batun a ce ijma'in nan babu shi. Da kanku kun tabbatar gashi cikin abin da babanmu Sheikh Bashir Nuhu Salafi, Allah ya saka masa, ya karanto cewa sai fa da aka rubuta littattafai a ƙarnin sahabbai babu wannan ijma'i, tabi'ai babu wannan ijma'in, tabi'ut tabi'ina babu wannan ijma'in, sai daga baya sannan aka ce an yi ijma'i. Kuma mun gabatar muku karatu a baya kan cewa mas'alar da take akwai saɓani kafin batun ijma'i bai kamata a ce me a ce akwai ijma'i akan ta ba. Ba laifi ka ce wannan ra'ayin kuskure ne, khalas. Amma ku zo ku doge ta ƙarfi da yaji sai an farlanta wai an yi ijma'i, wannan babu shi, ilimi ba zai tabbatar da wannan ƙadiyar ba. Domin abin da ƙarni na ɗaya, na biyu, na uku, yanzu idan mun zo hatta shi kansa batun ijma'in yanzu aka zo aka yi zube ban ƙwarya, wani ijma'i ne za a ce babu zantukan sahabbai a cikinsa? So da haka wannan ƙadiyar abin da suke ta korewa, mun kama magana daga Arsalul Wafiya wanda yake magana littafi na aqida, wanda shi kansa wannan yaron na wanda ya fito ina ta surutu shi ma ya kafa hujja da shi, amma a cikin yana cewa abin da aka ijma'i a kansa shine shugaban da yake adali, wanda yake kan tafarki miƙaƙƙe. Hakanan ga misalan da kuke kana Ali Sheikh ana sha da ku, wannan ba ka'ida bace mutarida, domin ga Ibn Abdul Barr, ga Sheikh Usman Taymiyya sun saba da maganarsa. Allah ya sa yan uwa sun fahimci wannan magana da muka ishara a kanta. Wannan misalan da na kawo, kada wani ya yi taƙawuli a gare ni irin yadda wasu ka saba. A'a, wannan mun kane a babin me, a babin misali, saboda suna ta jan zancen wasu abubuwan wallahi ban san in magana a kai, ko don saboda kada ka buɗe wasu wanda suke da da'awar bid'a ma wasu hanyoyi ake ƙyalewa, ake kauda kai, ba don babu amsa a kansu ba. Mu tafi zuwa ga gaba ta uku, wannan gaba ta biyu kenan. Akwai ɗan uwa Sheikh Dr. Ali Muhammad Thani, wanda aka sani da Dr. Ali Misau ko Ali Bauchi, shi ma ya yi rubututtuka mabambanta akan wannan mas'ala ɗin. Daga cikin abubuwan da suke na ban mamaki a gare shi, hanyar da ya bi wajen tabbatar da wai ahli sunna sun yi ijma'i shine ya bi hanyar tabbatar da shi ta hanyar kafa hujja da almazahibul arba'a. Ya kawo, sai ya ɗauko Abu Hanifa, ya kawo magana Imam Tahawi a kansa, ya ɗauko magana ta Malik, ya kawo magana na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani a kai, ya ɗauko magana ta Imam Ahmad da magana ta al-Imam Shafi'i waɗanda aka yi, sai yake cewa da haka za a gano cewa an yi ijma'i. Maganar da ta al-Imam Abu Hanifa Zan takaici da malamai guda biyu saboda lokaci. Ya ɗauko magana a cikin al'aqidar tahawiyya da ya zo kai maganar da ya kafa hujja da ita shine ta Imam Tahawi. Ai mun afuwa, ina magane yake cewa al-Imam Tahawi ya faɗa kan cewa hadha dhikru bayan aqidati ahli sunnati wal jama'a ala madhhabi fuqaha al-millati Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullah Muhammad bin Hasan al-Shaybani radiyallahu anhu radiyallahu alaihim ajma'in wa ma ya'taqiduna min usul ad-din wa yadinuna bihi rabbal alamin. Cewa wannan littafi na al-aqidat tahawiyya da yazo ya ce wannan ita ce aqida ta Abu Hanifa da Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan al-Shaybani. Sannan a ciki shi Imam Tahawi ya tabbatar da cewa la nara al-khuruj ala a'immatina wa wulati umurina, cewa ya ce ba ma ganin fito na fito dan ga shugabanninmu da kuma jagororin lamuranmu, wa in jaru, ko da sun yi mai zalunci. Da haka wannan yana ganin ita ce aqida ta Abu Hanifa. Haka nan ya zo shi ma Imam Maliku sai ya kawo ta magana da zamu zo kanta. Ta amsar da zan bashi a nan shine wannan maganganun da ya wajen tabbatar da ijma'i babu shakka akwai kuskure a cikinsu, musamman in ka ɗauko Abu Hanifa ka ɗauko Imam Malik, abin da ya tabbata daga gare su saɓanin haka ne. Bari in ƙara masa da wani abu. Akwai littafi na Al-Fiqhul Akbar, saboda kada wannan gaba ya ɗauko shi. In ya koma cikin Fiqhul Akbar nan ma zai ga maganar da aka yi akan Abu Hanifa, yace qultu fa ma taqulu fi man ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar fa yattabi'u ala dhalika nasun fa yakhruju 'ala al jama'ati hal tara dhalik? Qala la. Qultu walima wa qad amara Allah ta'ala wa rasulahu bil amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar wa hadha fariidatun wajiba. فقال هو كذلك، لكن ما يفسدون من ذلك أكثر مما يصلحون من سفك الدماء واستحلال المهارم وانتهاب الأموال. وقد قال الله تعالى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. قلت فنقاتل الفئة الباقية بالسيف؟ قال نعم، تأمر وتنهى، فإن قبل وإلا قاتلته فتكون مع الفئة العادلة وإن كان الإمام جائرا. Wannan magana a dunkule magana ce da ta zo a cikin Alfiqhul Akbar. Ita ma wannan magana ba za ta zama abin dogaro ba, saboda shi Alfiqhul Akbar ɗaya ne daga cikin littafan da ake jingina su zuwa ga Imam Abu Hanifa, sai dai zancen da yake mafi rinjaye cewa wannan littafin ba nasa bane. Da kan wani ya je ya ɗauko magana Abu Hanifa ya ce ita ma ai gashi Abu Hanifa ya ce ba za a fito na fito da shugabanni ba. Abu na ɗaya cikin wannan nakalin da shi Dr. Ali ya ɗauko shine abin da yake tabbatacce cewa shi al'imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala yana da ra'ayi na fito na fito da shugabanni. Wannan shine ra'ayinsa tabbatacce. Ɗauko magana ta al'imam Tahawi a jingina ta zuwa ga al'imam Abu Hanifa, za a ce ta saba da abin da jumhur na ahli sunna suke a kai dangane da shi Abu Hanifa. Domin babban ɗalibinsa Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim, wanda ke ɗalibi ne na Abu Hanifa, ɗalibi na kurkusa ga Abu Hanifa, idan ka koma za ka ga abin da ya tabbatar, ya tabbatar da Imam Abu Hanifa ra'ayinsa shine fito na fito ga azzaluman shugabanni. A cikin littafi na As-Sunna na Abdullahi bin Ahmad, juz'i na 1 shafi na 182, a namba na 234, daga Al-Hasan ibn Musa yace sami'tu Aba Yusuf yaqulu, naji Abu Yusuf yana cewa kana Abu Hanifa ta yara saif. Abu Hanifa ya kasance yana da ra'ayi na fito na fito da shugabanni. Wanda wannan magana Ta al-Imam Abu Yusuf ita ce magana take tabbatacciya dangane da mazhaba da matafiya ta al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, wanda shi al-Imam Abu Yusuf ya rasu shekara ta 182 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka koma cikin wannan littafi na As-Sunna, zaka ga duk nakalin da ya kawo daga malamai suna tabbatar da wannan shine ra'ayi na Abu Hanifa. Ya kawo magana daga al-Imam al-Auza'i, ya kawo magana daga Abdullahi ibn al-Mubarak, ya kawo magana daga Abu Ishaq al-Fazari, wanda suke tabbatattu cewa wannan shine ra'ayin Abu Hanifa. Kenan a ɗauko magana ta al-Imam Tahawi, wanda yake mutaakhir ne ga wannan ɗabaka ɗin, wanda shi ya rasu shekara ta 321 idan ban manta ba hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce maganarsa za ta rushe abin da na kusa-kusa ga al'imamu Abu Hanifa suka tabbatar, babu shakka wannan sai a ce kuskure ne na ilimi. So da bai kamata a ce ka ɗauko wannan magana ka kafa hujja da ita ba, saboda abin da ya tabbata daga al'imamu Abu Hanifa shine mai shine wannan magana ta al'imamu Abu Yusuf, wanda ya karanta littafi na sunna na Abdullahi bin Imam Ahmad zai ga nukulat da yawa da ya kawo wanda suke tabbatar da wannan. Abu na uku shine hatta malaman Hanafiya da dama daga cikin sun tabbatar da wannan. In ka ɗauko za ga shine abin da Aljassas ya tabbatar a baya baya baya, littattafan Hanafiya duka suna tabbatar da wannan ra'ayi na al-Imam Abu Hanifa. Abu na huɗu dangane da Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ita ba ya ɗauko magana ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda ita ma magana ce wacce ta saba da maganganun da suke cikin littafin Malikiya, haka nan ta saba da maganganun ɗalibai na Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Misali, in ka ɗauko za ka ga abin da Ibn Yunus ya ka a cikin Aljami Masail Mudawwana, wanda ina kalto wannan zancen daga malaminsa Alhassan ibn Ali Ibn Umar ibn Ahmad al-Baghdadi, wanda aka sani da al-Imam al-Qassar al-Abhari, wanda ya rasu shekara ta 398 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya ɗauko daga Abi Abdullah Muhammad bin Abdulsalam ibn Sa'id al-Tanukhi, wanda aka fi sani da Ibn Sahnun, wato ɗan gidan al-Imam Sahnun ne, wanda ya rasu shekara ta 256 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafi na Aljami' al-Masail Mudawwana, a juz'i na 6, shafi na 236 zuwa 239, ya kama ganganu wanda kai tsaye maganganu ne aka suka jingina su zuwa ga Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wanda a zaman mu na baya mun karanta. Yau abin da za mu ƙara shine maganar da Isa ibn Abdurrahman ibn al-Qasim al-Misri, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik, yake faɗa, wanda ya rasu shekara ta 191. Me yake cewa? Ibn al-Qasim yake ta su ila Malikun an al-wali idza qama alayhi qa'imun yatlubu izalata ma bi yadihi. In an tambayi Imam Malik, an tambayi Imam Maliku dangane da shugaba, idan wani ɗan tawaye mai fito na fito ya tashi domin ya gusar da wannan mulki nasa, abin da yake hannunsa ne daga mulki, hal yajibu alaina an nadfa anhu ghayrahu? Shin mu kare shi daga farmaki na wannan ɗan tawayen? Qala, sai ya ce Imam Maliku ya ce, amma misal Umar bin Abdul Aziz fa na'am. Idan ya zama irin Umar dan Abdul Aziz ne, to ku kare shi. Wa amma ghayruhu, amma in ba shi ba ne ba, wanda bai kai Umar dan Abdul Aziz ba, fala, ya ce ka ku kare shi. Yace wa da'awa ma yuridu minhu, ku ƙyale shi da abin da ake nufi da shi. Yantakimu Allahu min zalimin bi zalimin thumma yantakimu min kilayhima. Qala wasu ila Malikun, ya ce an sake tambayi Imam Maliku, idza baya an-nasu rajulan, In mutane suka yi wani mubaya'a bil imarati, sun maqama rajulun akhar, sannan wani ya tashi, wada annasa ila al bai'ati, shi ma ga wanda aka yi mubaya'a da farko, wani shi ma ya tashi ya ce a masa mubaya'a, fa baya'ahu ba'duhum, sai wasu daga cikin mutane suka yi masa mubaya'a, mene hukunci? Ga ainihin shugaba, ga wani shi kuma shi ma ya fito ine ma a masa mubaya'a, wasu mutane suka yi masa mubaya'a, me hukunci? Me ya ce? Faqala, sai Maliku ya ce, qad rawa Mu'awiyatu anna al-mubaya'a ath-thani yuqtalu. Imamu ya ce Mu'awiya ya rawaito cewa wanda aka yi wa mubaya'a na biyu za a kashe shi. Wa hadha indi, Imam Maliku ya ce wannan a wajena, idan kana al-awwalu adilan, in na farko ya zama adali ne. Wa amma in kana misal ha'ula'i, idan har irin waɗannan azzaluman shugabanni, fa laysa lahu bai'atun, ba wata bai'a a kansa. Idan kanat bai'atu al-khawfi, idan ya zamanto yayi mubaya'a ne bisa tsoro, wal bai'atu lithani idza kana adlan, amma mubaya'a sai ta tabbata ga nabi idan adali ne. Wa illa fala bai'ata lahu ma tulzim ko kuma talzam. Idan ko ba dukkaninsu ba adalai ba ne ba, to babu wani shugaba, shi zai zama ba shi da shugaba. Wannan fatawa ce ta Maluku. Daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa wannan shine ra'ayin Imam Maliku, shine abin da cikin Adabu Shafi na Abi Hatim a shafi na 156 yake cewa, ikare isnadinsa cewa ya ce sami'tu Shafi'i yaqulu, na ji Shafi'i kala yana cewa kana ala al madinati al-Hashimi farsala ila Malikin, cewa shugaban da yake ga Madina wato al-Hashimi ya aika zuwa ga Imam Maliku, fa kala ya ce anta alladhi tufti fil ikrahi wa ibtal al bai'a, kai ne kake yin fatawa wajen wanda aka tilasta masa yayi mubaya'a bisa dole, wa ibtal al bai'ati, sannan kai ne wanda kake neman mutane su fito na fito su janye bai'ar da suka yi mana. Fadarabahu mujarradan mi'a, isa aka tuba Imam Maliku izane shi masa bulala 100, hatta asaba katifahu khal'un, har sai da ya zamto kamar nau'i na kamar shanyewar gaba ta samu kafaɗa Imam Maliku. Wa kana la yazuru azrarahu bi yadihi, ya zamanto me maɓallin Imam Malik rahimahullahu ta'ala baya iya sawa da hannunsa. Qala Harmalatu huwa jaddu Ja'far al-Qadi, qala Harmala, qala Ibn Wahab, Harmala ya ce Ibn Wahab ya ce makatha Maliku ibn Anas hatta mata, Maliku ya zauna har ya rasu, amma mai la yaqdiru an yazura zurahu bi yadihi al-yusra, baya iya sanya maɓallinsa da hannunsa na hagu, min shiddati ma muddat, saboda tsananin mai yadda ta miƙe wannan mai hannun nasa, haithu duriba, a inda aka dake shi. Kenan wannan kaga ra'ayi ne nawa na Imam Malik, wanda Ibn Abi Hatim yake kawowa cewa Imam Malik yana ganin sai da ya halatta a fito ya fito da shugabannin wannan lokacin nasa. Wannan daga ɗalibai na Imam Maliku irin su Ibn al-Qasim da irin su Ibn Wahab ake kawo wannan zancen. To kaga ka kawo magana ta wani wanda yake dan baya-baya, wanda yake daga baya, babu shakka wannan zancen zai zama me, zai zama ba daidai ba ne ba. Shi yasa littafan Malikiya mafi yawanci zaka ga waɗannan irin waɗannan zantukan suke kawowa na Imam Maliku, kamar irin su Ibn Arafa a cikin Al-Mukhtasar al-Fiqhi nasa, kamar irin su Abu Abdullahi Al-Maliki a cikin Minahul Jalil Sharh Mukhtasar Khalil, zaka ga irin waɗannan zantukan suke kawowa daga Imam Malik. Amma maganar da shi Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo, zaka ga mafi yawanci ni da iya bincike na ban ga wani malamin Malikiya da ya ɗauko teka ba. Amma wannan zantukan na Ibn al-Qasim, wannan zantukan na Ibn Wahab, su ne waɗanda malaman Malikiya suke kawowa. Da haka kenan kaga idan har so kake ka tabbatar da ijma'i ta hanyar waɗannan malaman cewa a kama malaman mazhaba, to wannan zancen naka bai tabbata daga Abu Hanifa ba. Wannan zancen naka ya bai tabbata daga Imam Maliku ba. Abinda shi Ibn Abdul Rawani ya faɗa ya saba da abinda Imam Maliku yake kai. Abinda Tahawi ya faɗa ya saba da abinda ke tabbatacce daga al-Imam Abu Hanifa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Wannan zancen ala tilas ne ya sa muka yi shi, musamman ma ƙadiyya ta shi al-Imam Abu Hanifa. Kusan zaka ga ladabi na malamai shi ne basu fiye tattaunawa a kai ba. Amma Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh ya ishara zuwa ga lokacin da za a buga littafi na As-Sunna na Abdullahi ibn Imam Ahmad, ƙarshe duk wannan maganganun da aka yi kan Imam Abu Hanifa gogewa aka sa aka yi. Yace saboda wani abu ne na tarihi da ya faru a cikin wasu zuruf wanda suke zuruf ne, wasu zuruf ne muayyana kuma suka riga da sun wuce. Yace babu buƙatar ya zama an dawo da waɗannan zantukan. Shi yasa wani ɗan uwa da naje yana ta irin wannan maganganu ne ya ce a'udhu billahi, abinda manyan malamai suke ta cewa a kau da kai a kai, shi kuma shine wanda ya ɗauko yana sharaha, yana yaɗa shi saboda duniya su ji. Abu na huɗu a gurguje shine kamar yadda na faɗa a farkon zance na, ban yi magana akan dalilai na kowane ɓangare ba, amma wasu dalilai sun sa zan ɗan yi ishara zuwa ga dalilin masu halattawa. Me yasa zan yi isharar nan? Saboda su waɗanda suke ganin haramun ne, ba muna cewa mu halak ba ne ba. Abin da muke gaya musu shine amana ta ilimi wajibi ne a ɗauke ta bisa babunta, ya zamanto an bi ƙa'ida ta ilimi, ka tattauna akan wannan, ka tattauna akan wannan. Babu inda Adamu muke magana kan halacci ko haramci. Kama wata magana da Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullahu ta'ala yi sai ta bani mamaki, wanda da'awa kan cewa wai duk waɗannan masu cewa a fito na fito ɗin babban dalilinsu shine batu na Ibn al-Ash'ath, kamar yadda a baya yi magana akan wai su Ibn al-Ash'ath su al-Husayn sun yi nadama, dukkanin waɗanda suka yi fito na fito sun yi nadama. Wannan da'awa ce, akwai waɗanda sun faɗa, malamai sun faɗa, amma dai ta fuskar abin da ya danganci asanid, idan isnadi za a yi dirasarsa a karanta abu babi babi, a masa sanka sanka na ilimi na hadisi, wannan abun ba zai tabbabu shi a tabbace. Amma akwai shi a cikin littattafai, malamai suna faɗa cewa Hussein ya nemi a yi kaza, ko dai ya koma wajen Muawiya bin Abi, ko ya koma wajen a kai shi wajen Yazid, ko ya koma inda ya fito, irin waɗannan makamantansu akwai su a rubuce a cikin littattafai, amma dai a sani ɗin ba a sani ne wanda za a dogara da su ba. Akwai waɗanda tabbas cikin magabata sun yi me, sun yi nadama, amma ba dukansu ba. Akwai da yawa wanda har suka rasu an yaƙe-yaƙen da su, bayan sun rasu har suka aka gama yaƙe-yaƙen daga baya kuma suka zo suka ci gaba da rayuwa, wasu suka zo suka rasu, akwai wanda suna nan kan wannan ra'ayi ba su sauka da kansa ba. To da haka za mu ji me ya faɗa, sai kuma mu ji amsar da za mu ba shi.
Muka taƙaita bayani akan wannan maudu'i din, amma yana da faɗi ƙwarai da gaske, inda a jiya muka ji wani sashi daga cikin hadisan manzon Allah, zantukan sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma sashin zantuka wasu daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi bayani akan wannan kabiya, wanda ke nassi ne wanda ke yankakke, ba buƙata ma a ce an yi saɓani akan shi. In ma an yi saɓani din, to wannan suke da hujja. Duk mutumin da ya ce yana da wasu magabata da suka tafi akan cewa ɗauki makami ga shugaba azzalimi a mai tawaye ba tare da ya kafirta ba, ba zai samu wannan nassin ba na Ƙur'ani ko hadisin manzan Allah ko wani asali na magabata, bai samu wannan madaka. Wanda za su kawo kawai shine fitina ta Ibn Ash'as, Da suka wa Hajjaji ko Abdul bin Marwan tawaye. Wanda suka rayu bayan yaƙin ya ƙare duka sun yi nadama. Wanda ko yi laifi nadama ba za ka hujjar maganar shi ba ko? Ko kuma maganar Husaini radiyallahu anhu ga an Yazidu, duk sahabbai da suke nan sun hana shi zuwa, suka ce ba daidai ba ne, kuskure manzo Allah ya hana. Kuma shi ma daga baya yi nadama. Dan da ya je ya ba da zaɓi ko a bar shi ya koma garin Madina lokacin da ya haɗa an Ibn Ziyad, ko a bar shi ya koma wajen Yazidu. Ma duk ba sai hakan nan. Abin da ya faru ya faru, so ya kashe shi. Ana cewa idza jaa al-qadaru salibal aql, in kaddara ta zo sai Allah ta'ala ya zara hankalin ko tunanin mai tunani. Muka takaita bayani akan wannan maudu'i din, amma yana da faɗi ƙwarai da gaske, inda a jiya muka ji wani sashi daga cikin hadisan manzon Allah zantukan.
So wannan a gurguje wannan jawabi da a malaminmu Sheikh Bashir As-Salafi rahimahullahu ta'ala kan cewa masu wannan ra'ayi ba su da wata madogara in ba batu na Ibn al-Ash'ath ba da kuma abubuwan da ya ambata, babu shakka wannan zancen ba haka ba ne ba. Kamar yadda na faɗa a farko, ba batu ne na ra'ayinmu ko muna ganin halacci ba, amma amana ta ilimi tana buƙatar a sanya komai a gurbinsa. Kuma wannan magana tasa babu shakka akwai abin ban mamaki idan har aka faɗe ta cewa wai kawai batu na Ibn al-Ash'ath shine dalilinsu. A'a, ba haka ba ne. Masu wannan ra'ayi suna dalilai na Alƙur'ani da suka dogara da shi, hakanan kuma suna da dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke kallon su a matsayin dalili. Wataƙila ya zama kai a wajen ka ra'ayi ne wanda yake marjuhi ba rajihi ba, amma dai a ce gaba ɗaya ba su dogara ba sai akan hujja ta Ibn al-Ash'ath, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda yake tafsiri na al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya koma ga ƙarshen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Okay, afwan, wa idh ibtala, na'am, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ƙarƙashin wannan aya a cikin tafsirin na al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, in ya koma zai ga bayanin da al-Imam al-Qurtubi ya hakaito dangane da ita me wannan mas'ala din a cikin tafsirinsa ya kawo ko daga ƙarƙashin wannan aya ko kuma me wata aya da ya ambata, ya kawo magana cewa wannan masu ra'ayin fito na fito da azzaluman shugabanni sun kafa hujja da ita wannan aya ɗin. Haka da idan ka dawo ɓangaren hadisai, nan ma za ka ga akwai dalilan da suka kafa hujja da su. Ɗaya daga ciki zan yi ishara a kansu a gurguje saboda yanayin lokaci. Misali, hadisi na ɗaya, akwai hadisi na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi hadisi na 2480, Muslim 226, ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Imam Ahmad a hadisi na 6913 yake cewa anna Muawiya ta arada an ya'khudha ardan li Abdullah bin Amr yuqalu laha al-Wahd, cewa Muawiya dan Abi Sufyan ya so ya karɓi wata gona ta Abdullahi dan Amr dan As da ake cewa da shi al-Wahd, fa amara muwalihi ko fa amara muwalihi falabisu alihatahu wa arada al-qitala. Sai shi Abdullahi dan Amr dan As ya umarci dukkanin waɗanda suke bayansa ne suka shirya makamansu, aradul qital, suka yi shiri na yaƙi. Qala fa ataitu fa qultu madha, nazo masa nace me wannan? Shi wane yazo masa?
shine Khalid ibn al-As. Yace ne sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abdullahi dan Amr dan As ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi yana cewa ma min muslimin yuzlamu bi mazlamatin fayuqatilu fayuqtalu illa qutila shahidan. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi yana cewa babu wani musulmi da za a yi masa wani zalunci sai ya yaƙi saboda wannan zaluncin sai a kashe shi face mai ya mutu a matsayin shahidi. A ruwaya ta Abdurrazzaq a cikin Musannaf 18566 daga Abi Qilaba yake cewa arsala Muawiya ila amir lahu an ya'khudha al-wahta. Cewa Muawiya ya aika zuwa ga wani ma'aikacinsa, gwamnansa, shine gwamnansa a Ta'if, akan ya je ya kwaci wannan gona ta Abdullahi dan Amr dan As. Wa balaga dhalika Abdullahi bin Amr falabisa silahahu wa mawalihi. Sai shi Abdullahi dan Amr dan As ya ɗauki makamansa da shi da dukkanin yantattun bayinsa, ya ce na ji Annabi sallama yana cewa man qutila duna malihi mazlumun fa huwa shahid. Annabi ya ce duk wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa yayi shahada. Fakataba al-amiru ila Muawiya an qad tayassara al-qitali. Sai wannan gwamna ya rubuta sai na Muawiya cewa ga fa Abdullahi dan Amr dan As yayi shirin yaƙi. Wa qala, kuma ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ya ce annabi ya ji annabi ya ce duk wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa yayi shahada. Fakatabu Muawiya, sai Muawiya ya rubuta wa wannan gwamnan nasa an khalli bainahu wa baina malihi, ka ƙyale shi da shi da dukiyarsa. Wannan hadisin yana da lafuza mabambanta, amma a dunkulensa hadisi yana magana akan abin da ya faru tsakanin Ambasa da Abdullahi bin Amr bin al-As lokacin da shi Ambasa yake matsayin gwamna a gari na me, a gari na Ta'if da kuma Makka. A wannan lokaci sai shi Muawiya ya nufaci ya ƙwace wata gona ta shi Abdullahi bin Amr bin al-As, wacce shi ma ainihinta ta mahaifinsa ne. Shi ne Abdullahi bin Amr bin al-As ya shirya mayaka domin ya kare wannan dukiyar tasa. Dalilinsa da ɗan uwansa Khalid bin al-As ya zo yi masa wa'azi cewa kakka je kai wannan yaƙin fa, sai ya ce baka san Annabi sallama ya ce duk wanda aka kare ya mutu wajen kare dukiyarsa ya yi shahada ba? Wannan na kawo wa ɗan uwa maka Hotoro, amma ya diri diri bai fahimci mene a cikin ta ba. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da suke nuni akan cewa a iya mutum ya iya kare kansa ga wani zalunci na shugaba idan ya nufaci ya zalunce shi ko ya ƙwace dukiyarsa ko ya ƙwace wani abu da yake hannunsa. Wani ya ce to wane ya kafa hujja da shi? Sai ce ka koma Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a juz'in sa na 5 shafi na 123, zaka ga maganar da ya kawo daga Ibn al-Munzir. Yace Ibn al-Munzir ya ce wallazi alayya ahlul ilmi anna lirajuli an yadfa amma dhukira idza urida zulman bighairi tafsili. Yace abin da malamai ma'abuta ilimi suke akai, lallai mutum ya kare kansa dangane da abin da aka ambata idan aka so a zalunce shi. Yace bighairi tafsilin, ba tare da sun faɗaɗa magana sun rarrabe ta ba. Annabi ya ce wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa yayi shahada, wanda aka kare shi wajen kare iyalinsa yayi shahada, wanda aka kare shi wajen kare mutuncinsa yayi shahada. Yace to malamai sun ce mutum wajibi ne ya kare kansa idan aka nuface shi da zalunci ba tare da sun yi tafsili ba. Sai ce illa anna kulla man yuhfazu anhu min ulama'il hadis, sai dai dukkanin wanda ake kiyaye zancensa cikin malaman hadisi mujmi'ina sun haɗu a lastithna'i sultani, cewa an togace shugaba, wanda za a yaƙa kada shugaba ya shiga ciki. Amma lil athari al warida bil amri bis sabri ala jawrihi wa tarki al qiyam alayhi, saboda hadisan da suka zo da suke magana akan haƙuri bisa zaluncin shugaba da kuma rashin fito na fito da shi. Kaga Ibn Munzir ya fahimci hadisin am ne, cewa duk wani wanda ya nufaci ya zalunci mutum to wajibi ya kare kansa. Amma ice malamai sun hakaito ijma'i cewa wai banda shugaba.
Amma a wajen Abdullahi bin Amr bin al-As wannan hadisin me yana nan, ko shugaba ne zai yaƙe ka, ko shugaba ne zai zalunce ka, wajibi ka tashi ka kare kanka. Shi sama Abdullahi bin Amr bin al-As kai tsaye shirya mayaƙan da za su kare masa wannan gonar tasa. Allah ya sa kun fahimci wannan. Kenan kaga Abdullahi bin Amr bin al-As wajen fito na fito da yayi nufin yi da gwamna na wannan lokacin, ba wai kawai ya dogara ne da kisa na Ibn al-Ash'ath ba. A'a, ya dogara yana ganin wannan hadisin da Annabi ya ce wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa ya yi shahada, yana ganin kowane ne ya zo, to wajibi ka kare kanka, in an kashe ka kayi me, kayi shahada. Shi yasa Ibn al-Munzir sai yake cewa malamai sun tafi akan babu tafsili a ciki, amma dai ne malaman hadisi ga abin da suke gani cewa idan shugaba ne bai kamata a yi fito na fito da shi ba, saboda hadisai sun zo kuma da suke magana akan me, akan a yi haƙuri da shugaba ko da bisa zaluncinsa ne. Amma da shi Abdullahi bin Amr bin al-As ba shi da bai fahimci wannan ba, yana ganin kowane ne wajibi a yi. Shi yasa Imam al-Munawi a cikin Faidul Qadir nasa, wanda ya rasu shekara ta 1031, yake cewa ƙarshen wannan hadisin man qutila duna mazlamati fa huwa shahid. Sai ya ce qala Ibn Jarir hadha abyanu bayanin wa awdahu burhanin ala al-idhn liman urida maluhu zulman fi qital zalimihi wal hathu alayhi ka'inan man kana. Wannan mafi bayyana bayani ne, mafi fitowar dalili ne alal izini, a bisa izini, liman urida maluhu zulman, wanda ake so a ƙwace masa dukiyarsa bisa zalunci, yake talin zalimi, ya yaƙi ne wanda yake azzalimi na so ya zalunce shi, wal hatha alai, kuma an kwaɗaitar da shi ka'inan man kana, kowane ne ya zo ya ƙwace masa dukiyarsa to ya kare kansa. Kaga Ibn al-Munzir yana ganin me wasu daga cikin malaman hadisi ga abin da suka ce, amma shi al-Imam al-Munawi da ya tashi ne, al-Munawi afwan, da ya tashi sai kawo magana tawa ta Ibn Jarir kan cewa yana ganin kowane ne ma. Kaga wannan ba Ibn Ash'as ba ne ba, wane ne? Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilansu akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su malamai suka inganta shi, kamar yadda al-Imam Abu Hanifa ya kafa hujja da shi. Ya za a cikin Ahkamul Qur'an na Al-Jassas a juz'i na 1 shafi na 86 zuwa 87 yake cewa kana mazhabu mashhurun fi qital zalamati wa a'immatil jawri. ولذلك قال الأوزاعي احتملنا أبا حنيفة على كل شيء حتى جاءنا بالسيف، يعني قتال الظلمة فلم نحتمله. وكان من قوله yana cikin maganar الإمام أبو حنيفة وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، wajibi ne a wani da kyakkyawa a hali akan mummuna, fardun bil qawli, yana ganin wajibi ne ta fuskar magana. Fa in lam yu'tabar lahu fa bisayfi, in ba a yi biyayya ba to za a yi da takobi, alama ruwa an nabi sallallahu alaihi wasallam, bisa abin da aka rubuta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wasa alahu Ibrahim as-Sa'iq, ya ce Ibrahim as-Sa'iq ya tambaye shi, kana min fuqaha ahli Khurasan, yana cikin faqihan mutanen Khurasan, wa ruwatul akhbar wa nusakihim, yana cikin masu rawaito hadisai, yana cikin masu bautar su. Al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya tambaye shi dangane da hali akan mummuna da umarni da kyakkyawa, fa qala huwa fardun, ya ce wajibi ne. Wa haddathahu bi hadisin an Ikrima, sai zantar da shi da zikri Ikrima daga Ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل الشهداء حمزة بن عبد المطلب ورجل قام إلى إمام جائر فأمره بالمعروف ونهاه عن المنكر فقتل. Abu Hanifa sai ya gaya masa wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi ya ce mafificin shahidai shine Hamza dan Abdul Muttalib, sai kuma mutumin da ya tashi zuwa ga azabin shugaba ya umarce shi da kyakkyawa ya hane shi ga mummuna, fa kutila, sai wannan azalin shugaban ya kashe shi. Wannan dalilin na wannan hadisin shi ne yasa shi Ibrahim Sa'id da ya koma sai ya ɗauki wannan fatawa ta Imam Abu Hanifa, wannan ne ya sanadiyya na kashe shi da aka yi. Daga baya ɗan uwansa ya zo ina magana da shi Abu Hanifa kan cewa me yasa zaka yi wa ɗan uwana fatawa har da zai ɗauke ta kuma ya je daga baya zuwa ga kashe shi. Kaga Abu Hanifa bai kafa hujja da Ibn al-Ash'ath ba, da ya tashi sai ya kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ya zama dalilin da ya kafa daidai ne, ya zama cewa kuma me dalilin kuskure ne. Abu na uku a gurguje shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah kara masa yadda, yana da fuskoki da dama hadisin, wanda a cikin lafazin hadisin Imam Muslim ya fitar da shi a babu bayanin qawlin nahi al-munkar min al-iman wa anna al-iman yazidu wa yanqusu, anna al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar wajiban. Umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna wajiban abu wajibai ne su. Ikare Abdullahi bin Mas'ud ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati qabli illa kana lahu min ummati hawariyun wa ashabu ya'khuduna bi sunnati yaqtaduna bi amrihi, thumma inna takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun, yaf'aluna ma la yu'marun. Annabi sai ce faman jahadahum bi yadihi fa huwa mu'min. Annabi yake cewa babu wani annabi da ya zo kafin ni face a cikin al'ummarsa akwai hawariyuna wanda suke ɗaukar sunnarsa, suke koyi da al'amarinsa, sannan daga baya wasu za su biyo baya waɗanda su kuma za su saba, suna aikata abin da suna faɗa abin da ba su aikata ba, suna aikata abin da ba ma la yu'maru, suna aikata abin da ba a yi musu umarni da shi ba. Sai annabi ya ce fa man jahadahum bi yadihi, wanda ya yaƙe su da hannunsa fa huwa mu'mini da shi. Daga cikin malamai akwai da suka fahimci wannan, akwai yana nufin za a iya umarnin shugaba da hannu. Daga cikin Ibn Rajab yake cewa cikin Jami'u Bayanin Ilmi Fadlihi, bayan ya faɗi hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wannan hadisin man jahada bi yadihi fa mu'min, sai ya ce wa hadha yadullu ala jihad al-umara'i bil yadi, wannan yana nuni akan yaƙar shugabanni bil yadi da hannu. Wa qad istankara Imam Ahmad hadha al-hadith, ya ce amma Imam Ahmad yayi musu wannan hadisin, ya ce hadisi ne wanda yake munkar fi riwayat Abi Dawud. Wa qala wa khilaf al-ahadith allati amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha bis-sabr ala jawr al-a'imma. Imam Ahmad ya ce wannan hadisin ya saba daga gowar hadisan da suka zo kan batun haƙuri, waɗanda malamai su Sheikh Nuhu Bashir Salafi rahimahullahu ta'ala da shauran malamai suka yi ta kawo su, cewa wannan hadisin zahirinsa shine ya halatta a yaƙi azzaluman shugabanni. Amma Imam Ahmad sai yake ganin to ai ya ci karo da hadisai waɗancan kuma, da aka sai ma wani ya ce wannan hadisin akwai me, akwai nakara a cikinsa. Amma mu abin da muke faɗa shine me mahallin shahid a cikinsa, shi kansa Ibn Hajar ya fahimci cewa za a iya yin me umarni da kyakkyawa da hannu gawa ga su shugabanni, za a iya jihadi a kansu. Shi da ƙarshe Ibn Rajab sai ka magana cewa ko da Imam Ahmad ya faɗi wannan magana, to amma me akwai wata magana da take da alaƙa da zancen Imam Ahmad cewa ba sai an yi fito na fito da shugabanni ba. Kamar idan guri ne na shan giya, to za a iya zuwa a zubar da me, a zubar da ita wannan giya. In kaya ne na kaɗe-kaɗe suka kawo, za a iya zuwa duka me a lalata su. In wani zalunci ne suka yi, za a iya zuwa me a gusar da wannan zaluncin. Sai ya ce wa kullu hadha ja'izun wa laysa min babi qitali. Wannan duka me ya halatta, amma wannan baya cikin yaƙasu wala min khuruj alaihim, wannan baya cikin fito na fito a gare su. Da sauran dalilai da dama da malamai suka kafa hujja da shi, na ɗaya daga ciki hadisi na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda asalin kissar ta faru lokacin da Marwan ya zo zai hau mai kan mimbari. Shi yasa wasu daga cikin malamai masu ra'ayin cewa idan aka samu azzalumin shugabanni za a iya fito na fito da su, da suka ɗauko wannan kamar Ibn Hazm da yake da wannan ra'ayin, bayan ya gama duka waɗannan dalilan da makamantansu, sai ya ce hadha al-ahadith nasikhatu lil akhbari allati fiha khilafu hadha. Waɗannan hadisan sun shafe ragowar hadisan da suka saba musu. لأن تلك موافقة لما كان عليه الدين قبل الأمر بالقتال. Domin su waɗancan hadisan da suka magana akan a yi haƙuri sun yi daidai da abin da addini yake a kai kafin a yi umarni da yin yaƙi. Wala annal amra bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, shi kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, baƙin yana nan, muftaradun, yana nan a matsayin wajibi, lam yunsakh, Ba a shafe shi ba. Wa huwa nasikhu li khilafihi bila shakk. Sai ce waɗannan hadisai da ya kawo sun shafe waɗancan hadisan da suke cewa ne a yi haƙuri. Wannan shi hanyarsa, shi Ibn Hazm kenan. In ka koma kuma al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala, shi ma da ya zo ba cewa wai ba su da hadisai ba, a'a, shi kuma sai ya wata hanya ta daban wacce yake ne, a'a, suna da dalilan, amma dalilan nasu ba su kai dalilan da suka haramta fito na fito da shugaba ba. Yasa cikin Nail Awtar nasa, juz'i na 7, shafi na 208, sai ce: wa qad istadalla al-qa'iluna bi wujub al-khuruj ala zalamati wa munabadhatihim as-sayfa wa mukafahatihim bil qital bi umumatin min al-kitab wa sunnah. Wanda suke ganin halatta fito na fito da shugaba sun kafa hujja da umumat min al-kitab wa sunnah. Bai sai da magana Ibn al-Ash'ath ba, sai ce da umumat, abin da yake amne ne daga Alqur'ani da kuma me as-sunna, wujub al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wanda suke wajabta umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Sai ce: wala shakka wala raiba anna al-ahadith allati dhakaraha al-musannif fi hadha al-bab wa dhakarnaha akhassu min tilka al-ummat mutlaqan. Amma hadisan da suka zo wajen umarni, wajen haƙuri da zaluncin shugaba, hadisai ne khas. Hadisan da suka zo kan za a iya wa shugaba wanda yake azzalimi, za a iya fito na fito da shi, ko za a iya hana shi ta hanyar ɗaukar makami, wanda hadisai ne am. Sai a Shaukani ke mana magana kan cewa zahiri shine a yi hamlul khas ala al'am, sai a gabatar da waɗannan khas ɗin, a yi watsi da me wanda yake am ne. Kaga shi ma anan bai ce ba su da dalili ba, sai ce ga abu dalilin hadisan su da Qur'ani da hadisan da suka kafa hujja am ne, amma wannan ko mai khas ne, da khas shi ake amfani da shi idan ya ci karo da am. Haka dai al muallimi a cikin at-Tankil, a juz'i na 1, shafi na 288 zuwa 289, shi ma da ya zo bai ce ba su da dalili ba, sai ya ce: wan nusus allati yahtajju biha al-mani'una min al-khuruj wal mujizuna lahu ma'rufa. Dalil nusus, kaga bai ce magana Ibn al-Ash'ath ba, sai ce nassoshin da allati yahtajju biha al-mani'un, wanda suke hana fito na fito da shugaba a zalimi, wal mujizun, wanda suke halatta fito na fito, wanda suke haramtawa, dalilansu da nassosinsu sanannu ne. Sai ce: amma wal muhaqqiqun yajma'una bayna zalika, amma malamai masu tahqiqi suna yin jam'i ne tsakanin haka, tsakanin wannan dalilan da suke ganin ya halatta da waɗanda dalilan da suke ganin bai halatta ba. Yace masu tahqiqi suna yin jam'i ne. لأنه إذا غلب على الظن أن ما ينشأ عن الخروج من المفاسد أخف جدا. Idan suka ga cewa abin da yake faruwa wajen fitowar idan an fito na fito da shugaba na daga barna shine yafi sauƙi akan abin da yake rinjaye na zato, idan fito na fito din ta barnar da za ta faru ita tafi sauƙi, ce to shikenan, sai su ce me ya halatta a fito na fito din. In kuma ya zamanto ɓarnar da za ta bayar idan an fito na fito din ita tafi yawa, sai su ce bai halatta me a fito na fito da shugabanni ba. Wannan duka ɓangarori uku na kawo. Na kawo bacin dalilan da kuma yadda ake kallon dalilan su kansu, da masu ganin wancan mansuha ce kamar Ibn Hazm, da masu ganin a'a, waɗannan su ne suka fi ƙarfi wanda suka ce kada a yi, da kuma wanda suke ganin a'a, za a yi duba ne tsakanin almasale da kuma mai almafasid. Kenan yau babanmu, shehinmu, a Sheikh Bashir Nuhu ya zai ce a wai kawai sun dogara da Ibn al-Ash'ath ne, babu shakka wannan abun kuskure ne a cikinsa. Gaba ta kusan zan iya cewa ta ƙarshe saboda lokaci. Na so a ce mun kammala zamanmu, amma dai kamar da na faɗa muna da wani zaman na daban, to zan taƙaita a wannan gaɓar kawai saboda yanayin lokaci, ga mura ina yi, sannan kuma muna da uzuri yanzu haka na wani issue shi ma. Gaba ta biyar wanda zan so mu haska ta, akwai wani kuskure da Dr. Ali Bauchi ya faɗa a cikinsa, Ali Misau, wajen hanyoyin da ya tabbatar da ijma'i a maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo sai yake kafa hujja da hanyar da Ibn Taymiyyah yake bi wajen tabbatar da ijma'i.
Allah ya saka masa da alkhairi, a jawabansa ya tabbatar da cewa akwai saɓani a da, amma daga baya an sami mai ijma'i. Sai yake kafa da Ibn Taymiyyah, cewa Ibn Taymiyyah shi yasa ma a jawabansa yake amfani da lafazin na mai istaqarra amru ahli sunnati, saboda wannan jawaban duk inda aka ga kalma ta istaqarra a wajen Ibn Taymiyyah tana ishara cewa da akwai saɓani amma daga baya ijma'i ya faru. To misalin da ya kawo akan wannan mas'ala wadda yake goyon bayan cewa Ibn Taymiyyah yana da magana kan cewa lallai ijma'i ya faru bayan a wancan saɓani, shine ya ba da misali da wannan a cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 3 shafi na 153, yake cewa magana Ibn Taymiyyah da ya ce anna ba'd ahli sunna, wannan magana da zan karanta kuma kuke ganin ta yanzu akan shasha, magana sai da shi Dr. Ali Misau ya kawo ta a cikin page ɗinsa. Me yake cewa? Yace anna ba'd ahli sunnati, magana Ibn Taymiyyah kenan da ya kawo a juz'i na 3 shafi na 153, yake cewa anna ba'd ahli sunnati kanu qad ikhtalafu fi Usman wa Ali radiyallahu anhuma. Wasu ahli sunna sun yi saɓani dangane da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda, ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakr wa Umar, bayan sun haɗu akan khalifanci akan fifikon Abubakar da Umar. Ayyuhuma afdalu, cewa tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman wane ne yafi? Faqaddama qaumun Usmana, wasu mutane sai suka gabatar da me Sayyidina Usman cewa shine wanda yafi. Kaga Abubakar, Umar sai zama me Usman kenan. Wa sakatu, wasu kuma sai suka shigo waɗannan mutanen. Aw rabba'u bi aliyin, ko kuma me su ce Abubakar, Umar, Usman, sannan su kasa na Ali su ce shine na huɗu. Wa qaddama qaumun aliyan, wasu kuma sai suka gabatar da Sayyidina Ali cewa Sayyidina Ali ne sannan Sayyidina Usman. Wa qaumun tawaqqafu, wasu kuma sai suka yi tawaqqufi, ba su ce Sayyidina Ali ba, ba su ce kuma wa Sayyidina Usman ba. Wannan ana magana akan me? Akan fifiko ne, wane ne yafi a cikin su. Da Abubakar da Umar Allah kara musu yadda, wannan babu saɓani. A ɓangaren Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, wasu suka gabatar da Sayyidina Usman, wasu suka gabatar da Sayyidina Ali, wasu kuma me suka yi shiru, wasu kuma suka ce a'a sai Usman sai wa sai Ali. Sai ya ce lakin istaqarra amru ahli sunnati ala taqdimi Usmana, sai dai ƙarshe al'amarin ahli sunna ya haɗu wajen gabatar da Sayyidina Usman. Iya nan shi Dr. Ali Allah ya saka masa da alkhairi ya kawo a cikin rubutunsa, i ɗigo a matsayin wannan magana ta tsaya a nan. Me yake so ya ce mana? Cewa wannan kenan ijma'i ne, kamar yadda can ma Ibn Taymiyyah a irin wannan magana ta mas'alatul khuruj ita ma ya amfani da kalma na mai istaqara amru ahli sunna, cewa al'amarin ahli sunna ya haɗu an yi ijma'i daga baya. Nan ma sai yake so ya ce ga irin ta ma Ibn Taymiyyah ya kawo a matsayin ita ma an yi ijma'i. Tambayar da za mu yi, shin me ya hana shi Dr. Aliyu Allah ya saka masa da alkhairi ƙarasa zancen Shehu Ibn Taymiyyah? Saboda da a ce ya ƙarasa rubuta abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, to da yana warware wannan mas'alar da muke tattaunawa, domin da istaqara ya kafa hujja a wannan mas'alar ta fifiko tsakanin sahabban nan guda huɗu, kuma da istaqara Ibn Taymiyyah ya kafa hujja a waccan mas'ala ta mas'alatul khuruj. Ga cikon zancen da shi Malam Ali bai kawo, ya tsaya a nan ne kawai, amma gabar da take jone da wannan zancen ga ta za mu kawo a cikin Majmu'ul Fatawa, haka ta zo, haka nan a cikin littafi na Al-Aqidatul Wasitiyya haka ta zo, babu wani abu tsakaninsu. Amma Malam Ali ya tsallake wannan ibatarinta, ya ɗauko iya abin da ya masa daɗi a cikin wannan zantukan. Ibn Taymiyyah ƙarshen zancen sai ya ce wa in kanat hadhihi mas'alatu, ko da ita wannan mas'alar fa ta fifiko tsakanin sahabbai ta kasance ai mas'alatu Usman wa Ali, ai mas'alar Sayyidina Ali da Sayyidina Usman cewa wane ne yafi tsakanin su, Laysat min al-usuli allati yudallalu al-mukhalifu fiha inda jumhuri ahli sunnah. Ba ta cikin usul na ahli sunnan da wanda ya saba za a ce ɓatacce ne shi a wajen jamhurin ahli sunna. Yanzu kaga kenan mutum yana ce mana wannan mas'ala duk da littafan sunna zaka ga kamar an hakaito ijma'i. Shi ma kuma a Dr. Ali Misau ya kafa hujja da ta a matsayin ijma'i ne a gabatar da waɗannan sahabban ta fuskar fifiko falala, cewa daga sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman sai Sayyidina Ali, ijma'i ne. Amma ƙarshen zancen Ibn Taymiyyah da bai ka ba ya ɓoye shi, shine Ibn Taymiyyah ya ce wannan fa baya cikin abubuwan da idan wani ya saba za a ce ɓatacce ne shi a wajen jumhur na ahli sunna. Amma wace mas'ala ce ake cewa mutum ɓatacce ne shi? Yace lakinnal mas'alata allati yudallalu al-mukhalifu fiha hiya mas'alatu al-khilafa. Mas'alatu khilafa daban, cewa wani shine halifa na ɗaya, halifa na biyu, halifa na uku, halifa na huɗu, wannan daban. Ita ce idan wani ya ce Ali ne kafin Usmanu, to yana ganin khalifancin sayyidina Usmanu bai tabbata ba, ƙwace ne, sai a ce to wannan ɓatacce ne. Allah ya sa kun fahimci wannan zancen. Kaga kenan abin da shi Malam Dr. Ali Misau yayi, babu shakka zance ne wanda yake na kuskure, wanda ina ga a ƙa'ida ta ilimi bai kamata a ce kamar sa ya faɗa cikin wannan batril ma'lumat da ya ta datse gaɓar da take da alaƙa da juna wajen haɗa wannan magana cikin Ibn Taymiyyah. Kenan kaga za mu fahimci magana ta istakara da Sheikh Usman Ibn Taymiyyah yake faɗa ba ta nuna ijma'i. Shi yasa ni a iya abin da na karanta a mas'alatul khuruj ala al-hakim al-ja'iri, Ibn Taymiyyah bai hakaito ijma'i akan ta ba, domin kalma ta istaqarra ni a tunanina ba ta nufin me ijma'i a wajen Sheikh Usman Ibn Taymiyyah. Shi yasa littattafan da aka yi na malaman da suka yi bincike wajen al-masail al-aqdiyya allati haka fiha Sheikh Usman Ibn Taymiyyah al-ijma', mas'alolin aqida da Ibn Taymiyyah ya hakaito ijma'i akai, zaka samu cewa a cikin waɗannan maganganu babu wannan batun na me na mas'alatul khuruj ala al-hakim al-ja'ir. Kenan su ma malaman da suka yi wancan rubutu suna ganin babu batun ijma'i da Ibn Taymiyyah ya hakaito akai. Shi yasa nan gaba insha Allah ta'ala, zama na gaba, zaman yayi tsayi, ba mu so mun so mu karasa mas'aloli masu muhimmanci cikin kusakurai na ilimi da waɗannan bayan Allah suka faɗa a kai, wanda suke buƙata a yi musu tambihi, a nusar da su a kansu, amma lokaci ya riga da ya cin mana, muna da uzuri, ga mura, hanci na yana ta zuba, babu damar a ce mun ƙarasa ita wannan mas'alolin. Amma dai ina ga abin da muka faɗa shi ma akwai kifaya a ciki. Insha Allah ta'ala, in Allah ya kaddara mana wani lokacin, za mu zo mu ƙarasa ita wannan mas'ala ɗin, tana da muhimmanci sosai. Sannan kuma sai mu zaman namu ya zama uku kenan ma dai, mu ƙarasa wannan mas'alar. Idan mun ƙarasa ta, sannan kuma sai mu biye da abin da yake na mas'alatu al-inkari al'alani, wanda kusan a kanta suka badda a malamanmu, suke cewa malamanmu 'yan bid'a ne da makamantansu. Insha Allah ta'ala a yi haƙuri da abin da aka ji, yanayin rashin lafiya da uzurka su sa dole mu taƙaita a nan. Abin da kuma muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان.